Kamar yadda yake kowane abu da tsari ya fi zama abin sha'awa kuma abu da zai zama ya ba da ma'ana cikakkiya. To shi kamar abin da ya shafi harkan yaɗa labarai, musamman a irin wannan zamani da aka samu kai kowa ya zama ma'aboci yaɗa labarai da sauransu. To lallai idan ana so ya zama na fikira da yanayin yanda ake so ita saƙon harka ɗin ya zamana ya tafi a matsayi na bai ɗaya, to lallai zai yi kyau ya zamana an samar da ko wani abu da za a kira shi dandamali, ko kuma wata inuwa, ko dai wani yanayi da zai iya control ɗin yanda ake sakin bayanai, musamman abin da ya shafi ita wannan da'awa ɗin. Tunda da'awa ɗin fikira ce, fikira kuma tsakanin can da can tana bambantuwa a tsakanin mutane. Wani ya fahimci inda aka nufa da kyau, wani kuma ya ɗau lokaci ana tafiya da shi, amma za ka ga aƙalla akwai ɗan naƙasin fahimta. Wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam dama. Ko aji ka tara mutane a lokaci guda suka zo, malami guda ya koyar da su, to za ka ga yadda suke fahimtar abu da bambanci. Wannan dalili ya sa aji ma ake samun na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na ƙarshe. Saboda kowa yanda yake fahimtar abu ko ɗaya wajen ɗabbaka shi ana samun bambanci, saboda ƙwaƙwalen mutane ba su zama abu ɗaya ba. To a harkance za mu ga wani in yi wani rubutun sai ka ga kamar bai san inda harka ɗin ta nufa ba. Kuma a matsayin ɗan uwa ne ƙila ma za ka ga ana ganin shi a matsayin yana riƙe da ko mas'uliya kaza ko wani abu. Wani kuma za ka ga turo shi ma ake yi, ko jami'an tsaro, ko kuma su yi amfani da wani ɗan uwa mai raunin fahimta a dinga pushing ɗinsa yana wasu rubuce-rubucen da za ka ga ba su dace ba. To amma idan aka iya samar da wani inuwa, wani dandamali da zai zamana aƙalla duk wani saƙo mai muhimmanci na harka, in dai ba a wannan gurin aka gan shi ba, to ya zama al'umma an saba musu ma za ka ga ba sa la'akari da wannan. Suna aiki, kowa yana ƙoƙarin iya ƙoƙarin shi. Amma tun na kusan kowa yana yi ne kamar ya ga cewa ga wazifan da zai sauke. Kuma su kansu in ka kalle su gaba ɗaya, ai ya kamata a ce suna da wata inuwa kuma da take haɗe su gaba ɗaya. Tunda duka kusan layi ɗaya ake tafiya. Illa iyaka wannan ya ɗauki wannan ɓangaren, wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan. To a ce gaba ɗayansu kuma akwai wata inuwa da take haɗa su. Wannan ana samun seminar saka taron ƙara juna ilimi da sauransu domin a daɗa goge fikirar da sassaita ta ya zama ana tafiya bai ɗaya. Eh, shi da yawa irin wannan za ka ga idan ya zamana shi isar da saƙon akwai wata inuwa da ya zamana a ƙarƙashinta. In labari ne wanda yake ya shafi musamman abin da ya shafi harka kai tsaye, ya zama a nan ake samu. Da yawa za ka samu kamar yadda ka kawo wannan tambayar, za ka ga wani ne zai yi magana ƙila harka ya taɓa, sai wani ya gano labarin a wani wuri. Maimakon nan da ya karanta kawai ya bar shi a nan, in ma wani zai ba labari sai ya ba shi labari ko a guri na ji kaza kaza ko na ga wani ya rubutu kaza. A'a, sai ya kwafo rubutun kwabo da kwabo. In ma zagi aka yi, in ma cin mutunci aka yi, sai ya ɗauko shi kwabo da kwabo, sai ya turo cikin wani group na 'yan uwa, ya ce ku ji wane ma abin da yake cewa. Su kuma a nan wannan ka turo ɗin za ka ga wasu sun ɗauka sun yi cewa wannan sun yi can. Har ya zamana akwai wasu mutane da za mu ce ko sun ba kansu aiki na yaƙa harka ɗin. Har in suna so a tallata wani abu nasu, sai su yi rubutu da sunan sun taɓa harka, sai su ɗan sake shi. Suna sakin shi in Allah da kafin awa 24, kwana ɗaya an riga an gama, 'yan uwa sun gama yaɗa shi. Wai da niyyar su sanar da 'yan uwa ga halin da ake ciki. Wanda ba ka da buƙatar sai ka yaɗa wannan rubutu. Za ka iya ɗan bayani a taƙaice cewa akwai ire-iren mutanen da suke yaɗa abu kaza da kaza. Ba sai ka yi rubutu ba ko ka kwafo wancan abin da aka faɗa. Ya kamata 'yan uwa su san hanyar da za su daƙile wannan. To idan ya zamana akwai wata inuwa da take ya zamana 'yan uwa an saba musu, al'umma gari su ma sun saba da cewa ta wannan inuwa ɗin a nan ne ake samun cikakken saƙo na harka.
In ba ta wannan inuwa ɗin ya fito ba, ya zama na kawai gaba ɗaya ba a yi la'akari da shi ba. Alal misali, kafin wannan social media su yi yawa haka, za ka ga duk inna ake son a ji wani abu da ya shafi 'yan uwa, za ka ji an ce Almizan ta buga. Har al'umma gaba ɗaya sun riga sun tasirantu da wannan. In dai ba Almizan ce ta buga labari ba, to ana sa masa shakku. To kaga lokacin da ba wannan ci gaba kenan. Ci gaban da ya zo ya zamana kuma maimakon ya zamana ya daɗa abin nan, ya daɗa sa mana wani ya bunƙasa abin da muke. To sai kuma ya zamana ya sa mana rauni kawai. Za ka ga ɗan uwa zai ga labari a ko'ina sai ya dinga ganin kamar ko gaske ne ko waye. Wanda a da ba a 'yan uwa kaɗai ma'abota harka ba, hatta al'umma da suke amfani da harshen Hausa, in dai suka ga Almizan ta buga labari, to za ka ga suna la'akari da shi. To ai kamar yadda kuka ka ambata cewa akwai Media Forum, akwai Said Zakzaky Gallery da sauransu. Ka ga wannan wani yunƙuri ne na 'yan uwa, wanda kuma duk abin da zai shiga cikin al'umma, to su al'umma in suka tashi suka yunƙura. Illa iyaka idan kamar shi ofis ya ga akwai wani ƙarin haske da zai ko wani shawarwari da zai bayar, sai zama saboda aikin na al'umma ne, sannan kuma ita al'ummar ita ce take wannan yaɗa abubuwa ɗin. To in ya zama su al'ummar da kan kansu ne suka haɗu suka samar da wani abu da suke ga a ƙarƙashinsa za su iya magance waɗannan abubuwa ɗin. To musamman ofis da shi jagora Hafizahullah, za ka ga za su kalli abin ne kawai wanda yake da 'yan gyare-gyare su yi su sa albarka. Duk wani abu na ci gaba da 'yan uwa suka ƙirƙiro a harka, tun da daman jagora Hafizahullah ya sha magana cewa kada mutum ya zama sai an ce yi kaza ko kai kaza, ka dinga aiki da ƙwaƙwalwarka. In dai hankalin mutum ya auna cewa in aka iya samar da wata cibiya da za ta dinga kula da wannan abubuwa ɗin, sannan kuma aka fitar da tsare-tsare, illa iyaka kawai a nemi shawarwarin su jagoranci ga wani abu da muke ga zai kawo ci gaba wajen control ɗin a yadda ake yaɗa labarai ko wasu al'amura da suka shafi harka. Illa iyaka kawai za su duba su yanda gyare-gyare su yi su sa albarka a ciki. So saboda haka su 'yan uwa ɗin da suke wannan ƙoƙari ɗin, abu na mafi muhimmanci shine su a kan kansu su yi ƙoƙarin ganin sun iya haɗe kansu, sun samar da inuwar da zai zama za ta iya magana da yawunsu, sai su tsara yadda suke hanyoyin da suke ganin za a iya control ɗin waɗannan abubuwa ɗin. Na'am, ire-iren wannan su ma hanyoyi ne na ci gaba da ake samu, wanda yake kuma abin da ya shafi harkan yaɗa labarai, ko da 'yan uwa sun yi yunƙurinsu ko ba su yi yunƙurinsu ba, dama akwai makarantu da dama da ake zuwa ake koyan ire-iren waɗannan duk ga masu sha'awa. To amma shi na 'yan uwa shi kuma zai bambanta da wancan ta fuskoki daban-daban. A can za a iya koya wa mutum abubuwa da dabaru da hikimomi na yaɗa labarai daban-daban, amma ba ana yin sa ba ne bisa doron karantarwa ta addini. Za ka ga mu duk abin da za mu yi dole kuma za mu waiwayi addini me ya ce. Su kuma kawai suna duba tsarin yanda aikin na jarida yake ya yake. To ka ga inda muka ɗan bambanta kenan. Saboda haka samar da ire-iren wannan makarantu ɗin zai iya taimakawa, amma ya zamana makarantun ana ƙoƙarin bin zamani yanda yake. Mutumin da ya yi karatun jarida a kamar shekara 10 ko 20 da ta wuce, yanzu in dai ba yana updating ɗin kansa ba ne, to za ka ga lallai an masa nisa sosai. Saboda haka ire-iren wannan makarantun abu ɗaya da za su ƙara a kai shine ya zamana suna bin zamani. Tunda zamanin yanzu wani zamani muke da shi a guje yake tafiya. Ko ya ka bar abun nan ɗin 'yan watanni sai ka gan ka baƙo a cikin harka ta yaɗa labarai. To ta hanyar irin wannan medias ɗin da wannan training, abun nan horo da ake bayarwa, zai daɗa rage mana wahalhalu ko kuma matsaloli da ake samu na isar da shi wannan saƙo ɗin. Saboda aƙalla duk wanda zai zo ya ba da horo ko training a wannan gurin, za ka ga ya yi ƙoƙari ya samar da abin da yake zai ba da ma'ana ne.
Insha Allah. Shawara lallai kamar su jagora Hafizahullah sun daɗe suna ba da shawarwari. To in muka ɗebi irin shawarwarin da suke bayarwa, za su iya wadatar da mu na ya zama duk abin da za mu yaɗa ya zama na muna da tabbacin gaskiyan abu. Saboda a matsayin mutum wanda yake ma'aboci addini, kiyaye gaskiya yana ɗaya daga cikin sharuɗa na imanin mutum. Ya zama mutum mai gaskiya ne, baya yaɗa abin da yake. Saboda haka kira da zan yi da su 'yan uwa generally, ko an ce a dunkule, shine mai ƙoƙari duk abin da za mu yaɗa mu tabbatar da cewa Ubangiji zai ajiye mu gaba gare shi ranar kiyama, mu kafa hujja akan muna da tabbacin wannan abin da muka yaɗa. Wannan shine babban abin da ya kamata ko da yaushe in mutum ya ɗau alƙalami zai rubutu, ko kuma ya ga wani rubutu shi ma zai abin, duk ɗaya ne da kai ka rubuta da wani ne ka yaɗa. Saboda in baka yaɗa ba, ba zai je wajen wani ba. Kaga kenan wancan rubutun shi bai da tasiri, sai in kai da ka ɗauka ka yaɗa, ya ka yaɗa shi sannan zai tasiri. Saboda haka mai ƙoƙarin duk abin da za mu furta, za mu rubuta, za mu yaɗa shi a duniya, mu tabbatar da gaskiya ce, na farko kenan. Na biyu kuma, gaskiyar mu tabbatar da ita, kuma gunda za mu yaɗa wannan abin ya dace mu yaɗa shi a nan. Ba zai taɓa yiwuwa ka ga mutum maman shi da baban shi suna sa'insa a cikin gida, ya zo ya rubuta ya yaɗa a kafafen yaɗa labarai ba. To kaga amma abin da suke ɗin ai gaske sun yi, da gaske ne sun yi, amma ba za ka ɗauke shi ka yaɗa a duniya. Saboda me? Ba duniya ce za ta ji ta warware matsalolinsu ba. La'alla in ka yi ƙoƙari mai bi akwai wani baffanka ko wani ka je to ka ce to ga irin matsalolin da suke faruwa gida, ya kamata ku zo ku ɗan magana. Saboda haka mu ma abubuwan da suka shafi harka zai zama na akwai abin da duniya za mu sanar da ita, akwai abin da mu ya shafa. Mu ya shafa kuma muna da majalisai, muna da halkoki, muna da da'irori. A wannan guraren ake warware wasu abubuwa namu.